Kusan kukkuki ba? Ha? To ya kamata a yi ritaya, kowa ya koma gida. Ba kusan kukkuki ba? Ciyaman, kukkuki yadda bishiyan kuka yake haka kukkuki yake.
Na'am.
Ba ku san kukkuki ba?
Wanda ba ta da 'ya'ya.
Wanda ba a kukkuki ba ta da yaya ko?
Ba Ba 'ya'ya.
Amma Kukan da ba ta da yaya shine kukkuki.
Da ba ta da 'ya'ya.
To ita wannan mutane biyu suka haɗu suka yi aiki a kanta, ɗaya musulmi, ɗaya ba musulmi ba. Musulmin shine Dr. Hamid Abdallah. Binciken wanda ba musulmin ba shine Professor Robin Hood da shi da Elizabeth Renta. Sun gamsu cewa sinadaran da yake cikin wannan ice tana da manyan sinadarai kamar haka: akwai high antioxidant, kuma akwai antibacteria, kuma akwai antivirus, kuma akwai antiviral. Suka ce ita wannan itaciya, duk mutumin da yake da matsala na anemia, in aka sami sassaƙensa, steam bag ɗin wanda bai wuce ƙaramin cokali guda ɗaya ba, amma suka ce daga shekara 3 zuwa shekara 9 kar ya gaza ƙaramin cokali. Daga shekara 12 zuwa sama zai iya shan babban cokali. Amma ruwan da ake buƙata a kammiya nasu, suka ce kar ƙaramin yaro ya wuce 30 cl, babba kuma kar ya wuce 45 cl. To ya za mu auna 30 cl da 45 cl? Ya za mu auna? Ha? Yanzu sai a duba a ga wanda yake da 75 a raba shi biyu nawa? Ha? Ha? 30, 75 a divide into 2. Ai yawa. To yaya za a yi? Kowa ne suke da robar ruwa? Ha? Sachet? Ai pure water ma gaba ɗaya 50 cl ne. 50 cl ne pure water. To ya za mu yi? Kusan dalili? Idan yanzu kai kana Abuja kana da halin ruwan roba, wani bai san ruwan roba ba. Kai akwai wanda ma shi pure water ma bai san adadinsa ya yake ba. Kuma karatu ne muke don mu amfana da al'umma da sunan addini. Akwai wani ƙaramin kofi, irin kofin nan ƙarami. Agaji ɗazu na ga wani kofi da aka yi darasi wa mata. Akwai kofi a nan? Magani? Wannan bai kai 30 ba.
Shek, akwai wanda suke gwaggwadawa ai suna sa 10 cl, 5 cl,
Yawa.
Up to 100.
Har 100. To yanzu ka To
Hawa hawa. Shi I set.
Irin wannan wanda ake sa kaza cl kaza cl kaza.
Amfani da wanda kake buƙata.
To duk wanda yake da alaman da ya ga a haba.
Akwai geji.
Akwai wanda yake da geji. To 5 cl.
5 cl, 25 cl, 30 cl kuma they come Eh, kofi ne kamar Dan ma hannu.
Roba ce? Irin wannan. Very good.
Eh.
To irin wannan shi ya kamata a nema. Amma yanzu maganan da ake fa, tafashashen ruwan mai iya wannan adadin fa ake magana. Ba fa wai wannan adadin ne za a ɗaura a tafasa ba. In ka ɗauki wannan adadin ka tafasa, iska da ƙonewa da zai ragu. Yanzu tafashashen ne ake so, sai a zuba shi, sai a zuba ma yaro. Suka ce aƙalla zuma ana so a sa babban cokali. Muna hira da wani bawan Allah, ya ce bai san lokacin da in damuna ya shiga, bai san adadin zuwansa asibiti ba. Amma daga ranar da Allah ya ganar da shi ya samu fatawa akan wannan matsala, ya ce maganan da yake gaya mun a lokacin kusan wata 9 zuwa shekara kenan, Allah bai sake ɗaga masa cutar ɗansa ba. Har ma ana tunanin ɗan nan kuwa sikila ne ko ba sikila ba. Kuma game da cutar sikila, saboda jarabawar da mutane suke samu, wani lokacin sai ka gama an rasa inda za a je a faɗa mummunan hannu. Shi yasa duk masu sikila ake samun matsala, suke samuwa da matsalar ƙoda.
Me yasa? Saboda an rasa inda za a kama. To wannan yana daga ciki. An yi bincike an samu akwai magani na cutar sikila. Akwai wata cuta wadda ake ce mata amradul udwi, shine cututtuka guda biyu ne aka gano kuma babu hatsarin da suka fi kamar mazaje. Wannan cutan family guda ɗaya ne, shine ciwo na UTI, shine urinary tract infection. Wannan ciwon UTI in aka samu jarabawa wani lokaci akan samu mutum ma da cuta na prostate enlargement. To waɗannan cututtuka wasu bincike ne recent kwanan nan aka samu itatuwan da muke kusa da su. Alhamdulillah, an samu wani mutumin kirki ya yi bincike akan wannan ice, an gano. Amma matsalar da muka samu na wannan shine ba a samun ganyen sai da damuna. Tana da suna guda uku. Sunanta na Larabci Jirjil Akbar, sunanta da Turanci botanical name ɗinta Chancafedra, ɗaya sunan kuma na ce mata Stonebreaker. Kun santa? Da Hausa ana ce mata geran tsuntsaye. Wannan wani ɗan Jigawa ne. Kun san duk Najeriya ba wanda kai 'yan Jigawa sanin ice da sunansu. Su 'yan Katsina kuma sahara yawa ba su san su ba. Amma duk wani abu da ka sani, ina ba ku misali. Ina da amini, ba zan faɗi sunansa ba, a Najeriya kowa ya san shi. Ya je ya supply ɗin wani green tea daga South Korea, ya kashe kuɗi, custom suka yi ta wahalar da shi. Ya ce min wallahi sai da ya wata 6 yana bin motar nan. Ya ce min ya hau jirgi ya kai sau biyu. Da ya zo tsautsayi ya sa ya buɗe ya gani, sai ga ashe ganyen tafasa ne. Ganyen tafasa. Har South Korea aka kama sa. Ya ce min sai rufa kansa asiri kawai ya sayar da shi a haka, bai sake supply ɗinsa ba. Sina Cassia seed coffee ganye ne, a kofi ne wanda an tabbatar da cewa Allah ya mata albarka, tana maganin abu da yawa. Mutumin da yake da matsala na high cholesterol ko a jini ko a zuciya ko a tumbi, da mutumin da yake da matsala na rashin bacci, yana improving na sleep, yana improving na vision. Mutumin da yake da da'aful basar, ganinsa na ƙasa-ƙasa, cassia seed yana da tasiri sosai da sosai. Mutumin da yake da matsala na rashin narkewan abinci, mutumin da yake da matsala na ciwon uric acid ko har ya kai shi ga gout, mutumin da yake da matsala na depression, suka ce ma anti-depression properties ne. Mutumin da yake da matsala na high BP, mutumin da yake da matsala na diabetes, in ya samu ƙaramin cokali, ƙaramin cokali ya sa a tafashashen ruwan zafin da bai wuce 40 cl ba, ya sha da safe, ya sha da yamma, suka ce duk matsalar da ya shafi waɗannan abubuwa, depression ɗin da yake kansa, in ya fada a zaɓe so 13 da izinin Allah yana sha zai bacci. Kuma wallahi abin takaici, nan China, nan Najeriya suke zuwa, Jigawa ake zuwa a musu shi buhu-buhu. Kuma ba zan gaya muku sunansa ba. Ɗan China, wani abokina yana gaya mun, ya ce mun wallahi idan ɗan China ya kama ka da garin maganin kamar cikin nan, wallahi sai ya kore ka. Alhaji Abba naka. Kuma wallahi ba wani abu ne, 'ya'yan tafasa ne. 'Ya'yan tafasa an suka yi packaging ɗinsa 250 gram ɗinsa sai ka saye shi naira 8,000 ko 9,000. Amma soya shi ake yi, a niƙa shi, a kawo muku shi a cikin package. Shi kuma Cassia Occidental, binciken da aka yi a kansa shine idan kana da prostate, kana da diabetes, suka ce in da ka ɗauke shi a tsakanin sati 3 zuwa 4, in Allah ya da sai kaga canji. Ka je likita ya gwada prostate ɗinka, sai an samu yana shrink, yana narkewa. Me Cassia Occidental? Ba wani abu ne fa, rai ɗore. Rai ɗore shine Cassia Occidental, shine ake ce masa rai rai. A ba ku san shi ba? To 'ya'yansa yanzu ko Kano ka je, in ka je Dawanau, saboda 'yan China sun buɗe ido, yanzu ba da a sayar maka da shi kwano ba, sai da a sayar ma kilo by kilo. Kuma abin takaicin, In an ɗiba a nan aka sa a kwantena aka tafi da shi, ƙarshe mu 'yan Afirka ake dawo mana da shi. Akwai wani abokina yana wani gari ana ce ma garin Hyderabad a India. Da yake gaya min wani magana akan kanamfari, na yi mamaki. Ya ce duk kanamfarin da ake kawo muku Afirka ba ma kawo muku don ya amfane ku, sai an soya shi, an ƙona shi, an tabbatar da ya ƙone. Kanamfari. Kuna tunanin akwai kanamfarin da ya wuce Kenya da South Africa? Ba shi ne club ba? Wata rana muna tattaunawa da wani bawan Allah, sai ya ce in raka shi wani shago. Muna zuwa sai na ga ana rige-rige da ke su kamar supermarket, ana rige-rigen ɗaukan wani abu. Sai nake ce masa, wannan ai citta ce. Sai ce mu je mu gani. Da muka je sai na gani made in Nigeria by Chinese package. Cittanmu ta fi nasu kyau, ta fi nasu tsada. Professor Lawal ya ce min ko a London da German, wannan cittanmu ta Afirka darajarta da kudinta ma da bambanci da nasu. To abu na biyu, ga bishiya muna da shi, maganin da yake cikinsa an gano cewa kadai wannan bishiyan da al'umma da su riƙe shi a matsayin masana'antar da za su taimaki kansu, za a samu lafiya kuma da a samu hannun kuɗin jari na kuɗin shiga. Aka ce wata bishiya ce, suka ce longifolia, da turanci ana ce mata English mastery, ita ce mascrape. Wannan doguwar bishiya da kuke gani, ganyenta guda 20 yana containing din 20 gram ne a busasshe ko 10. Idan aka dafa shi da ruwan da bai wuce lita guda biyu ba, lita 4 ba, a lita 2 ba, suka ce na farko mutumin da ya sha kofi guda da safe da yamma, duk wani haifi ba da yake da shi, in dai malaria ce, to zai samu sauƙi. Shi yasa likitocin addini da na asibiti ba su samu saɓani ba dangane da takaita shan maganin malaria. Suka ce in kana yawan malaria sai a duba wani me genotype ɗinka, AA ne ko AS. Idan AA ne, to suka ce iyaka thumma iyak, kai tanka kai hankali, shi AA komai kankantan sauro ya cije shi malaria ce. To yawan shan magani kuma kodarsa da hantansa akwai hatsari. Sai suka ce to wannan bishiya suka ce in kana tafasa ta, na farko ta magance maka diabetes, na biyu ta magance maka hawan jini, na uku ta magance maka malaria, na huɗu suka ce hatta si zuwa irin farfadiya, ƙaramin farfadiyan nan mutum lu ya faɗi wanda ake ce masa tafiyar ruwa, suka ce yana magani. Sassaƙenta da saiwanta, root nata da steam bark, shi kuma supplement ɗinsa mafi ƙanƙantansa ya kasa ya 10,000. Shi kuma suka ce na farko namijin da yake da low count, na biyu mai prostate enlargement, na uku namijin da yake da matsalan ɗaukewar sha'awa a sanadiyar cuta ko kuma matsala ta lalura. To in mutum bai samu wannan capsule ɗin ba, suka ce da sassaƙen da saiwan yadda manually a Indiya suke yi, tafasa shi ake yi. Shi yasa duk ba Indiya magidanci wannan bishiya daga yankinsu ta zo, domin binciken da aka yi akwai itatuwan da kawo mana su aka yi. Na farko bishiyar dalbajiya daga Indiya aka kawo mana shi. Na biyu bishiyar gwanda daga Mexico aka kawo ta. Na uku bishiyar mangoro daga Indiya aka kawo mana shi. Na huɗu bishiyan menene sweet potato me shi? Dankalin Hausa. Dankalin Hausa ita kuma mu muka kai ma ƙasar Sudan. Da shi sa aka ce ganyen mangoro da ganyen dalbajiya ƙasar Indiya har a yau ba a samu jami'o'in da suke wasa na bincike a kansu ba har maganan da ake yi. Shi sa Indiya saboda sun ɗauki hidiman itatuwa da mahimmanci a jami'o'i, duk jami'ar da take Indiya tana magana kan ice da yaren Urdu ake yi, da yaren Urdu, saboda ma kai baƙo kar ka je ka amfana. A ƙasar Indiya ne ake bincike akan ganyen mangoro, aka tabbatar da cewa bishiyar mangoro suna ce masa king of fruit. Sun ce shi bishiyar mangoro tun daga samansa har 'ya'yansa Har bishiyarsa, har sassaƙensa, har saiwarsa magani ne. Shi yasa a Indiya ne zaka ga an dafa ganyen mangoro ana sayar da shi kuma ana cinsa. A Indiya ne zaka samu sassaƙen mangoro da saiwansa an tafasa shi ana sayar da shi lita by lita. A Indiya ne zaka samu fruit na mangoro ana sayar da shi, ana amfani da shi. Shi yasa suka ce duk matar da take buƙatar ta samu zaman lafiya a laulayin ciki har haihuwa, to ta riƙe ganyen mangoro, kar ta daina shansa har zuwa lokacin haihuwa. Duk namijin da yake fama da matsala na bawasilil khariji, ma'ana cutar basir ɗinsa tana fita har yana jini, suka ce abu biyu zai warkar da shi da izinin Allah. Akwai mutumin da na san in ya zauna yana ɗiga kamar mace mai al'ada, amma sassaƙen mangoro da saiwan mangoro kaɗai ya tafasa ya sha, Allah ya ɗauke jinin. To shi wannan matsala da magidanta suka damu kowa, in kuka haɗu zai ce ma basir. Wanda yake jin kunyan ka ya ce ma basir, to ba basir ba, akwai abin da yake nufi. Wani kuma kai tsaye zai ce ga lalurarsa. To me asalin alternative? Sheikh Mahmud Jamil ya rubuta littafi Da'aful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj, ɗaukewar sha'awa, abin da yake kawo shi da mafita. Abin da ya kamata mutane su gane, gaskiyar magana, shan magani ba shine mafita ba. Abu na farko shine, na farko suka ce sai ka kiyaye abubuwa guda biyar kafin ma kai ga magani. Sai ka zauna da likita kun tattauna. Idan ka tsallake wannan screening abubuwa guda biyar, suka ce to ka huta, baka da matsala. Na farko, cututtuka, akwai cututtukan da suke haifar da haka. Misali kamar mutumin da yake da hawan jini, yawan shan maganin zai iya kawo masa wannan matsala. Mutumin da yake da ciwon diabetes, shi yasa suka ce kar ka fara shan maganin wancan, ka fara shan na diabetes. Ai da ba haka kake ba, da shugar ta zo da ka samu matsala. To wannan bishiya, shi yasa Professor Abdurrahman, wadda ake ce masa Abu Abdurrahman, yake cewa duk bishiyar da ka ganta tana da tsayi, duk bishiyar da ka ganta ta tafi a tsaye, ya ce tuhi fawa'i. Duk bishiyar da ka ganta a tsayi, ya ce in ka auna kashi 25 a cikin 50 ta fi tasiri wa ɗa namiji ta fuskar matsalar ɗaukewar sha'awa. Da ya tashi buga misali, sai buga misali da bishiyoyi guda uku. Bishiya ta farko ya ce ita ce wannan bishiyar. Bishiya ta biyu ya ce bishiyar namijin gwanda. Duk namijin da ya samu saiwan namijin gwanda, aka wanke shi da gishiri, aka yi sokin nasa a ruwa, aka jika shi na awa 24, duk matsalar da take damun ka in dai na wannan ɓangaren ne, insha Allah ka samu lafiya, sai dai wata matsala. Amma matsalar shine in baka da hawan jini, baka da diabetes, to sai a duba a gani baka da cutar sanyi. Wannan cutar sanyin mun ɗauke ta ba ciwo ba, amma tana da hatsari. Kun ga na farko tana sa namiji yawan fitsari, kuma prostate yana sa yawan fitsari. Ita ce UTI, urinary tract infection. Tana sa yawan fitsari, fitsarin kuma ya dinga fita da zafi, kuma yana yelo, kuma yana ɗan zarni. Tana sa ciwon baya, tana sa bushewar baki tare da tashin zuciya kamar za ka yi amai. Tana sanya wa ɗa namiji ƙaiƙayin matse-matse tare da ƙaiƙayin dubura. Tana sa wa namiji in ka gama fitsari yanzu kana tashi ka ji za ka sake komawa. Tana sanya wa namiji ɗaukewar sha'awa. Tana sanya wa namiji sur'atul inzal ko sur'atul qadab, saurin kawowa, kuma in ya kawo zaka ga ruwan halittar jikinsa ya kasance kana saduwa da mace yana dawowa ko kuma ya zama bayi da kauri. Kuma tana sa wa namiji ƙaiƙayin ido, tana sa masa ƙaiƙayin jiki, kuma tana sa mutum damuwa da ƙunci. Dan duk lokacin da zai je gida ya tana da wani matsala sai ya samu faduwan gaba. To wannan ita ma kanta cuta ce, in ji Diktor Mahmud Jamil Zainun. To sai aka ce baka da waɗannan cututtuka duka gaba ɗaya, amma babu sha'awan. Sai aka ce to abu uku ake buƙata a tare da kai. Mutane sun kasa gane wani abu. Alƙur'ani Allah ya hikima. Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Wai me yasa ƙabilu na ƙasan nan da ƙabilu na waje waɗanda ba jinsinmu ba, za ka ga mutum ya auri matarsa sama da shekara 50, amma kullum in ka ga mu'amalarsu da soyayyarsu kai ka ce yau suka yi aure? Amma me yasa mu auren bayi lastin sai a zo ana faɗa da juna? Akwai wanda ya gano wannan matsala? Ha? Akwai wanda ya gano matsala? Ha?
Saboda auren da ake ba ana yin auren ne na addini ba, ta al'ada ake yi. Auren da kai sai da ka samu wadata ko ka samu wani yanayi sai ka gane bata daga cikin irin kalar matar da kake so. Ko ba ku fahimci wannan matsala akwai ba? Shi yasa Alkur'ani ya ce ku auri irin kalar matan da kuke so. To kai kuma auren ka yi shi ne na al'ada, ba experience. To Allah da ya tashi cikin hikima sai ya ce mene? Mathna. Yanzu ka auri wancan, kaga ba kalar ka bace, amma akwai 'ya'ya, ba za ka yi rabuwa da ita ba, sai ka je ka ƙara. Sai ka ga ita ma kuma kana buƙatan wani, sai ce wa thulatha. Sai ka ga wata ma aka ce wa ruba. To kaga nan in kana so ka yi zumunta sai ka ajiye biyu a Abuja, ɗaya a ƙauyenku, ɗaya kuma a garin surukan. Ka gama zumunta kenan. Dr. Abdulna'im ya ce matsalar da ake samu game da irin namijin da zai ce yana da matsalar ɗaukewar sha'awa, so da dama wani lokacin damuwa da talauci yana ɗaukewa namiji sha'awa. Sannan na biyu kuma ya ce akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. Idan ƙwaƙwalwar ya tafi yawo, zuciyar ne yake son zuwa wajen macen, sai dai ka yi ta yin ƙoƙari da kanka ba biyan buƙata. Amma aka samu ƙwaƙwalwar da zuciyar sun haɗu, a kasance lokacin da za a yi an samu auqatul manasib, lokaci na yanayi mai kyau. Na farko, da ka tashi dawa daga ofis zuwa gida ba ɓata maka rai a hanya ba. Na biyu, baka zo ka samu ta yi wani abin da zai ɓata ma rai ko yara ba. Na uku kuma, ka zo ka samu ba za ka yi surutu akan an gama abinci ko ba a gama ba. Na biyar kuma, limamin anguwanku ba zai ja dogon sura ba. Duk yana daga cikin matsala. An gane ko? To suka ce in waɗannan abubuwan suka cika, to lokacin da aka zo kwanciya duk abin da ake buƙata, almuhimmu kuma kar a zo a shiga cikin ɗaki da yunwa. Sai aka ce to wasu irin abinci ne fi? Nan ne suka kai kawo. Abu Marwan al-Andalusi ittifaƙin da aka ce duk ya fi su hujja. Wani ya ce a shiga da kaza, wani ya ce a shiga da nama, wani ya ce a shiga da juice, wani ya ce a shiga da kaza. Sai Abu Marwan al-Andalusi ya ce to waye zo mana da aure? Aka ce Annabi Muhammad. Ya ce to lokacin da zai shiga cikin ɗakin Ummi na Aisha da me ya shiga? Aka ce da madara. Ya ce to an ce manzo Allah talaka ne, ba naman ne a gidansa? Ko bai san kaza ba ne? Suka ce to shiga da madara lokacin kwanciya a sha, amma in baka da uric acid ba. Suka ce madara da zuma bayan ba yunwa, suka ce yana da fa'ida sosai da sosai. Amma ita mace, in kana so matarka ta zama mata, ka kula da ita na ɓangarori guda uku. Ka tabbata tana kula da tsaftar jikinta. Na biyu suka ce ɓata wa mace rai yana sa mata saurin tsufa. Na uku, cikin 'ya'yan itatuwan da suka kawo, suka ce ice guda uku, guda biyu na maza ne, guda ɗaya ne na mata. Aka ce me na farko? Suka ce batik. Duk ɗa namijin da yake yawan shan kankana lokacin kwanciya, Abu Marwan al-Andalus ya ce duk abin da ya shiga gabansa na wannan matsala Allah yana yayi masa, kuma fitsarinsa da kuzarinsa ma da bambanci. Shi yasa ma turawa suke ce mata natural Viagra. Watermelon seed, 'ya'yan in kana cinsa, suka ce yana da amfani. Na biyu kuma suka ce kishir batik. Wasu likitocin addini kuma suka ce su suna ga amfanin da yake jikin bawon bayan kankana ya fi cikin. Aka ce me dalili? Suka ce ai ko dabba kake ba ta bawon he ta fi kaken jiki. Suka ce to tafasa bayan tare da zanjabil yana wanke dukkan wani dattin da yake maran jikin ɗa namiji. Ita kuma mace fa, na ƙarshe suka ce ta samu lafiya ta yi kyau, suka ce shine ka ɗora ta akan apple. Duk mutumin da yake ɗora matarsa akan apple, suka ce ta yi wata 6 aƙalla mafi ƙanƙanta, ko ta ci guda 9 a rana ko guda 6. Wato yayi kaɗan ko? Ha? Ko wasa da ake musu? Ha? Yayi daidai. Ko sa abin da ke faruwa? Wannan maganin da mata suke sha na fitinan nan shine muke so duk mu raba su da shi. Wallahi kuna hira da gane likitoci In suna gaya muku bala'in da mata suke fadawa akan shan magungunan nan, abin yana da yawa. Kuma in ta je ta sha ta ɗebo cutar sanyin, kai ma baka kuɓuta ba. Saboda haka in har kana so, sai ka yi freezing ɗinta akan apple. In ba za ka yi freezing ɗinta akan apple ba kuma, suka ce to ka ɗora ta akan kankana. In ba za ka ɗora ta akan kankana ba kuma, suka ce to ka ɗora ta akan wannan abun wanda ake ce masa almauz, shine ayaba. Amma mafi yawa sun janye akan maganan ayaba, suka ce amfanin ayaba a jikin ɗan adam, suka ce wannan ɓangaren ba a cika sanya shi ba, in ji su Abu Marwan al-Andalusi. Suka ce kaga kankana. Na biyu suka ce kaga mangwaro. Wannan mangwaro, icen mangwaro, suka ce idan ɗa namiji yana cinsa a wuni ko dare kafin ya kwanta, suka ce sakamakon da yake samu ya fi kowanne. Amma conclusion na ƙarshe da likitocin suka haɗu a kai, suka ce duk maganin da namiji zai sha, abin da yake taimakawa maganin ya zama kaman gobara da fetur, suka ce shine yawan motsa jiki, exercise. Aƙalla ce kamar daga nan ka je hotel ɗina ka yi sau biyu ka dawo, domin tafiyan kana ƙonawa. Shi yasa ɗan ƙauye aka ce da ɗan ƙauye da manomi da lebura ba su da matsalar ɗaukewan sha'awa. Ba kuma wanda ya fi kowa matsalar sha'awa sai mutumin da yake da wadata. Shi ko mai wadata, abin da yake janyo masa matsalar ɗaukewan sha'awa, commitment ne suka masa yawa, bai da lokacin cin abinci sai dare, daren kuma yana ci sai kwanta. Kaga dole ya tumbi. Lokaci ko?
Ya ce ka san na ce kai baki abin magana.
Muna roƙon Allah ya gafarta mana, amma dai zan rufe da abu guda ɗaya. An tambayi wani malami wanda ake ce masa Abu Hayyan, amma ba na da ba, na yanzu. Ya ce shi abin da yake gani, duk wani magidancin da yake so ya magance matsala tsakanin shi da iyalansa akan cuta na matsalar da ya shafi albaulu fil firash, ya ce fitsarin kwancen yara, ittifaƙin da malamai suka yi shine bai alaƙa da aljani kwata-kwata. Cutar sanyi ce da Allah yake jaraban yara a banɗakin makaranti da kuma na anguwa na gidajen da suke zuwa. To ya ce wannan abu guda uku in aka same shi ana sha, ya ce ko da namiji ya kai shekara ina fama da matsalar ɗaukewar sha'awa sakamakon cutar sanyi ko fitar ruwa daga gabansa, ya ce in ya samo ganyen fasli, da Larabci ana ce masa bakdunus. Amma abin ya ban sha'awa, sai na gan shi a garin nan da arha, wanda ya kamata Abuja ya tsada. Sai na ga yadda ake sayansa da arha a garin nan, a Bauchi ba mu sayansa haka. Maiduguri kuma ya zama fasiqul jami'iha, ya fi ko ina tsadansa. Sokoto kan ma babu. Dan na je wa'azi Sokoto aka yi ta neman sa ba a samu ba, sai wani ne ya ce shi ne yake zuwa Jos ya kawo shi. Katsina ma babu, amma Kano akwai shi. Birnin Kebbi ma babu. Don duk na yi wa'azi a waɗannan wurare na faɗa, wasu ma ba san shi ba. Wannan fasili ɗin nan ana buƙatan kowane magidanci da tuzuru da mai matarsa tana can shi yana nan, ya dinga tafasa fasli da ɗanyen citta da tafannuwa. Fa'idar da zaka samu na farko shine duk abin da yake maranka a mafitsara za ka fitar da shi da izinin Allah. Amma sharaɗinsa shine suka ce in mace tana da ciki ba a buƙatan ta sha fasili, yana iya zubar da ciki, ba a so ta sha. Sai wannan magani na ido ne. Duk ran da na ɗauko maganin nan in zan yi magana a kansa ba wanda nake tunawa sai Sheikh Balalau. A sanadinsa na samu na tafi Saudiya na tadda wannan malamin Sheikh Ibrahim Musa, Allah ya saka masa da alkhairi. A sanadin Sheikh Ibrahim Musa aka samu wannan magani. Wannan Allah ya sa albarka ma wannan magani, amma abinda muke tunani mai yiwuwa Kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Ubangiji na yi don Allah, shi yasa Allah ya sa maganin albarka. Wato jama'a, duk harkar likitanci da na gargajiya da na asibiti da na musulunci, in ba tausayi, wallahi Allah yana ɗauke albarka. Kuma duk abin da ka samu, la yusmini wa la yughni min ju'in. Har ba ku misali, tsakanin Abuja da garinku da ka fito, dan Allah wani asibiti ne private clinic wanda ya yi tashe kuma ga tsada, ya shekara 10 yana yi bai kare ba? Akwai private clinic tsakanin garin Abuja da wasu garuruwa wanda ya yi tashe kuma ana tsada ba tausayi, ya shekara 10 yana existing bai karye ba? Akwai? Za a iya kamo? Ko ba ku gane Hausan ba? Ka gane Hausan? Ka gane Hausan? Ya shekara 10 amma rashin tausayi da tsada yana nan a kai ba tare da ya ja baya na ɗaukaka ba. Kuna da shi? Wato, ha? Ai duk abin da aka ce ba tausayi, Allah yana ɗauke albarkarsa. Ai ko private school ne in ta yi tashe da rashi da tsada, to ka bata shekara 10 sai ta kare, bare asibiti. Kuma duk likitan da bayi da tausayi yana ritaya, cutarsa guda uku ne: hawan jini, ciwon zuciya, diabetes. Bai tausaya ba, shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Ka ga yadda suke wasa da rayukan yan uwansu. Ka ga mutum yana neman taimako amma akan ba a biya kuɗi kaza ba, ba abin da ya dame su da shi. Wadda arne bature ba zai ma haka ba. To fatanmu Allah ya taimake mu ƙarƙashin wannan forum na Kado Muslim Forum, Allah ya taimake mu a samu tunani mai kyau wanda nan gaba a ce masallacin nan tana da cibiya na maganin musulunci, wanda sai dai a dinga gayyato mu muna zuwa muna visiting consulting. Amma sharaɗi ba zan yi wa mai mata ɗaya ba ko kaɗan, bai kamata ba. Mu zo mu yi wa mutane a wuce a tafi, mun dasa alkhairi. Kuma ina muku albishir, wannan abin da aka yi wa mata da wannan abin da aka yi, muna fatan insha Allah zai zama sanadiyan shigan mu gidan aljanna. Sannan kuma ina muku albishir da cewa wannan darasin da muka yi shi ba darasi ne na zo na gabatar da shi a matsayin tallan magani ko sai da magani ba, gayyatowa ne akan mu tattauna hanyar da za mu taimaki juna, mu ba mu juna shawara. Amma ina muku albishir, insha Allah ta'ala nan ba da daɗewa ba ina ƙoƙarin buɗe asibiti a cikin garin Bauchi.
Masha Allah.
Amma asibitin da muke so mu buɗe, muna roƙon Allah ya duba zuciyarmu kuma Allah ya zama shaida. Tunaninmu hanyar da za mu taimaki al'umma ya ɗauki kashi 85 a ciki.
Amin.
Na biyu kuma, daga cikin tsarin da muke so, muna so za mu buɗe wajen darasi, waɗanda muka karanta su muke so su riƙe asibitin.
Masha Allah.
Domin yanzu makarantar nan ɗaliban da suka haddace Ƙur'ani, idan aka zo aka ɗauke su aiki, ba za su sa ran me za ku ba su ba. To haka muke so. Kuma in lokacin yayi, ina so Kado Muslim Forum za a bani mutum uku wanda za su bi ni Bauchi, zan musu training su zo su ma su taimaki mutane a nan.
Allahu Akbar.
Wannan na sa na bar muku abin a hannunku sai lokacin yayi.
Jazakallahu.
Insha Allah ta'ala zan yi wannan abu.
Barakallahu.
Sannan kuma ina muku albishir da tabbatar muku insha Allah ta'ala wannan program na mata mun fara shi kenan sai lokacin da muka.